Subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabuwar ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. To, kamar yadda kuka sani, a cikin darasin namu na yau mun taho muku da wani muhimmin application. Application ne wanda zai baka dama ka gano duk inda wayanka take, ma'ana wayanka tana ga abokinka ko kuma an sace ta ne, ko kuma ka aji wani ya ɗauke ta, wani wanda kake tare da shi ka rasa ina ne yayi da wannan waya. To, application ɗin nan yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce kun mallake shi a cikin wayoyinku. Duba ga irin wannan zamanin da muke ciki, sai a ɗauke ma waya, kana iya kai ƙara wajen iko, amma menene, saboda wasu dokoki da sauransu za a yi cike-ciken takardu da sauransu. To, ga ta yanda kai da kanka za ka iya gano wayanka asalin ina ne take kuma ga hannun waye ne take. To, amma ina roƙonku don Allah, in yanzu ne farkon zuwanku wannan channel taku mai albarka, ku daure a ƙasan wannan bidiyon za ku ga jan rubutu subscribe, ku danna mana shi, ku danna ƙararrawa ta yadda da mun saki sabon shiri zai shigo a cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Ku danna mana like kuma ku yi share ɗin wannan bidiyon, ku yi sharing ɗin shi ga abokaninku social media domin kowa ya gani ya amfana. To, kamar yadda kuka sani, za mu shiga cikin darasin namu. Da farko za mu shigo nan wannan wurin Play Store, nan wannan wurin kamar yadda muka saba inda muna ɗauko application yau da kullum. Za mu ajiye maku link ɗin application ɗin a description a ƙasan wannan bidiyon insha Allah. Za mu shiga kamar haka. To, za mu shigo nan sama, za mu sa sunan application ɗin. Wato kamar yadda kuke gani, ga su ga application ɗin nan da ya hito a ƙasa wannan wurin. To, za mu shige shi kamar haka. Za mu shiga nan wannan wurin, za mu installing ɗin shi. Za ku ga cewa ga shi a nan wannan wurin, mutanen da sun tattauna akan ingancin wannan application ɗin, mutum 903,000 sun tattauna akan ingancin shi, ma'ana review ɗin shi kenan. Za ku ga cewa baya da nauyi, MB 2 ne kawai ke gare shi. Kun gani, MB 2.2. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 ne zai iya amfani da shi. Mutane miliyan 100 ne sun ɗauko shi sun yi amfani da shi. Mutane sama ga miliyan 100 sun ɗauko shi. Kun ga ko daga nan ne za ku fahimci application ne mai amfani kuma ingantacce. Da application ɗin da aka ce sama ga mutane miliyan 100 suna amfani da shi. To, kamar yadda kuka sani, za mu shiga nan wannan wurin, za mu installing ɗin ya domin ya shiga a wayan mu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba kamar haka. Yawa, to ga nan wannan wurin, kuna ga yana juyawa kamar haka. Kun gani? Kun gani? Yana tafiya da sauri yanzu insha Allah zai shiga, baya da wani nauyi. Muna roƙon ku da Allah ku daure da kar ku mance da subscribe, ku daure ku danna mana subscribe ɗin nan domin yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Yawa, to za ku ga ga nan ne wannan wurin ya bamu open kenan ko kamar haka. Kun gani, ya bamu open. To, za mu yi open ɗin ya kamar haka. Yawa, to kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga nan, Kun gani? Za ku ga cewa ga Gmail ɗinmu nan ya hau a sama. Kun gani? Wanda muna amfani da shi. Kun gane shi? To, za mu shiga nan wannan wurin kamar haka. Continue, gashi nan wannan wurin. To, kamar yadda kuka sani, za mu sanya ainihin password namu wanda muna amfani da shi. To, za mu shigo nan wannan wurin kamar haka. Yawa, to ga nan ya buɗe insha Allah. To, kamar yadda kuka sani, ga nan ya bayyana. Za mu ba shi dama domin ya fara yi mama aiki a wayanmu. Za mu shiga nan wannan wurin. Za mu shiga kamar haka. Yawa, to za mu shiga nan a kenan kamar haka. Kun gani? Application ɗin nan yana da amfani sosai da sosai. Kun ga ya nuna mama ta wayan da muna amfani da shi, ya nuna mu sunan shi, gashi nan Galaxy Avant NS. Kun gani? Ya nuna mu kuma cajin da ke da kwai a wayan mu. Za ku ga ga cajin nan ne. Kun gani? Za ku ga kuma ya ba mu kuma layin da muna amfani da shi. Kun gani shi, Mobilis. Kuna ganin shi a nan, Mobilis. To, kamar yadda kuke gani, kun gani Mobilis gashi nan ne ya fito kamar haka. Abin da yasa location ɗinmu ne ke kashe, shi yasa ni na ga yana tafiya yana tsayawa. To kuma abin da nake son ƙara tunatar da ku, ya riga ya zamanta location ɗinku ku dinga yin amfani da shi a kodon lokaci, ku dinga barin shi a buɗe a wayoyinku domin yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Sabida shi location abu ne ko da an ɗauke ma waya, to insha Allah in kana amfani da wannan abin da ka amshi kai in taƙaice muku wannan application ɗin, kun ga kamar haka, kana da wasu sirrika a wayanka baka son wani ya gane su, kuma kana zaune abokinka ya amshi wayanka ko kuma dai wani haka, to insha Allah kana iya amsar wayar da ke nan kusan ka, ko da waccan wayar ba ta ga hannunka ko kuma tana ga hannun matarka ko kuma ka mance da kwai wasu sirrika waɗanda ba ka son ta gani, to zaka amshi wata waya, zaka shiga insha Allah shashaf, zaka sanya wannan wayar cikin password, zaka sa mata wani password da kanka, sai ka je ka fitar da abinka. Za ku ga cewa kuma kamar yadda kuka sani, insha Allah kamar daidai wajen da za ku iya fahimtar, za ku iya yin amfani da wannan abin. Kun ganin wannan wurin kamar haka, nan ne shine wajen da za ka shigowa. Ainihin za ka sa ainihin password ɗin da ke ga wayan, za ka sa lamban wayan kamar yadda kuka sani, za ka sa password, za ka sa lambar da ke ga wayan. To insha Allah in ka amshi wayar abokinka kenan, za ka canza mata code, za ka sa ta password da irin password da kana so. Wayan naka in kamar ka fahimci inda take, tunda kun ga a nan wannan wurin, kun ga location ne, kun gani daga inda ka buɗo zai nuna ma har inda mutumin da ya ɗauki wayanka yake. Kuma in kana so, in ka kawo kusa ga wajen, kamar ba ka san ka kawo kusa ga wajen amma kuma baka ga mutumin ba ko yana kusan ka, kaga tana yi wa waya tana cikin aljihu, ba za ka sani ba. To nan wannan wurin inda kuka ansa fly sand, fly sand, nan wannan wurin za ka iya dannawa domin wayarka ku tsaya ku gani. Kun gani? Kun gani? To in ka kawo daidai inda wayar take tana ga hannun mutumin baka san tana gare ba, to za ka shigo nan wannan wurin. Za ka amshi wayar abokinka ne, za ka buɗe wannan Find My Device ɗin, za ka sa ainihin Gmail ɗin da yake kan wancan wayan, za ka sa shi a wayan. To insha Allah za ka samu wayanka da yarda Allah. Wannan ita ce hanya ta farko. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel, insha Allah za ta kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. A kodon lokaci muna bincike a bisa kan inganci Da abin da zamani yake tafiya da shi na ilimi. Insha Allah muna godiya sosai da sosai daga Hisari Idi a Ɗan Zamani TV. Amma da Allah ka kumance ku danna mana subscribe. Masha Allah, to kamar yadda kuka sani, za mu shigo in ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan, nan ne za mu taɓa kamar haka. Kun gani? To inda kuka ga wannan kalar rubutun gashi nan ne, inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun. Ai kun gani, in kuka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link ɗin application ɗin. Kun gani? Yawwa. To wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin rubutu ɗin wannan da kuke gani, wannan canwan rubutun da kuke gani, to shine link ɗin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.